Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau zan nuna muku wani muhimmin application, kamar yadda kuka gani a title din bidiyo na cewa duk wani mai yawan ɗaukan hoto ya kamata ya san da wannan application din, saboda yana da matuƙar muhimmanci ga duk wani mai ɗaukan hoto. Application ne mai matuƙar kyau wanda idan kai downloading nasa zaka samu daman gyara hotunan ka yanda ka ga dama, ka mai da su abun mamaki, yanda da zaran ka ɗora su a story na Facebook ko kuma status ɗinka na WhatsApp zaka ba abokanka mamaki, za su yi ta ganin wannan hotunan yana burge su. Amma kafin mu shiga cikin wannan shirin kai tsaye, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda zaka riƙa samun sababbin bidiyo na da zaran na ɗora. Sannan kar ka manta, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description. Ga mai buƙatar wannan application ɗin sai ya shiga cikin description ya yi downloading na. Ga waɗanda kuma ba sa buƙatar shiga description, za mu shiga cikin Google Play Store tare domin in nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application ɗin. Mun gode, mun gode, ku cikin shirin kai tsaye.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda na faɗa muku cewar zan nuna muku wannan application ɗin, gashi nan, wannan shine logon application ɗin, wannan shine application ɗin. Sannan kuma zan ajiye link na application ɗin a description, ga masu buƙata za su iya shiga su yi downloading. Sannan kuma bari mu shiga cikin Google Play Store kuma in nuna muku wannan application ɗin. Yawa, kamar yadda kuke gani, wannan shine sunan application ɗin, gashi nan, ga logon shi nan. Kuma idan kuka duba, misali, bari mu ɗan haura kaɗan. Yawa, idan kuka duba nan za ku ga cewar mutane da yawa sun yi downloading na wannan application ɗin, sama da mutum miliyan 10 ne suka sauke shi suke amfani da shi. Idan kuka sauka kuka ga review nasa kuma, za ku ga yawanci ana ba sa 5 5 star ne kamar yadda kuke gani. Alamu ne na cewa application ɗin yana yin aikinsa kamar yadda ya kamata, yadda ya dace. Kai sai kana shiga cikin Play Store naka, zai nuna maka wannan application idan kai searching nashi. Sannan zai nuna maka kai install. Bayan ka yi install kuma zai nuna maka open kamar haka. Kai tsaye sai ka danna open. Wannan shine fiskan farko na application ɗin da zai nuna maka. Ok, yanzu misali kana son ka gyara hotonka, ka ƙawata hotonka yayi kyau sosai. Daga can sama, wannan application yana da abubuwa da yawa, za dai mu nuna muku takaitaccen abun da za mu nuna muku ne kawai. Amma na san idan ka shiga cikin wannan application ɗin kai downloading nasa, da kanka za ka gane sauran abubuwan. Abu na farko, idan za ka gyara hotonka, wannan za ka fara taɓawa. Misali, duk waɗannan layuka da ka gani a sama, ga su nan, dukkansu na caccanja yanayin hoto ne. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Bari mu fara da na farko inda aka rubuta poster ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana shiga zai nuna ma try now a ƙasa, sai ka danna masa haka. Zai baka alaman gallery, sai ka shiga gallery. Ok, a nan ne za ka nemo hoton da kake son ka gyara ka yi wannan aikin da shi. Yanzu misali bari in nemo hoton da nake son na canja masa yanayi. Yawwa, na ɗauki wannan. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun gani? Abu na farko kenan, kun ga yadda hoton ya dawo. To, abu na biyu, a nan a gaban wannan za ga hoton alaman hoto inda zan ɗan zana muku layi nan kenan. Kana taɓawa a kai shi ma kuma za ga ya ƙara canjawa. Yawwa, ga wannan ma gaba ɗaya dai za ka yi ta caccanja su inda ka ga dama. Yanzu wannan ga sunan suna da matuƙar yawa sosai, yadda za ka ringa bin su kana caccanja su ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma a cikin wannan application ɗin, duk wanda ka saka kawai yana da kyau ne. Yanzu misali wannan ya burge ka, za ka yi saving nashi. A can sama za ku ga inda aka rubuta, inda aka nuna alamar save, wato nan kenan. Kana dannawa kai tsaye wannan hoton zai yi saving. Yana zuwa nan sai ka danna masa inda aka rubuta save ɗin nan, save to gallery. Kai tsaye wannan hoton ya yi saving. Yanzu bari mu koma fiskan farko na wannan application ɗin. Bari na kashe tallan nan. Yawwa, to sai kuma kake son ka ƙara yin wani yanayin na daban, bari mu je mu nuna muku. Yanzu ga nan na ƙarshe, mun fara da na farko, bari mu yi na ƙarshe yanzu kuma inda aka rubuta motion ɗin nan. Kana shiga sai ka danna try now kamar ɗazu, ka shiga gallery, sai ka je ka nemo hoton da za ka gyara ɗin.
Bari dai na sake ɗaukan hoton nan. Ok, yauwa, kamar yadda kuke gani, kun gani? Yanzu wannan, kuna gani? Wannan duka abubuwa ne da za ka iya yi wa hotonka yanda zai yi kyau. Za ka ga alamun layi-layi guda biyu a ƙasa inda aka rubuta opacity ɗin nan. A nan ne za ka yi adjust na abubuwan nan. Misali, ka yi feathering nashi ya ɗan koma ciki, ya ɗan ɓace, ya soma ɓacewa dai ba kaɗan ba, gaba ɗaya ba, kamar dai yadda kuke gani. To wannan kuma shine wanda za ka rage adadin yawan mutanen da suke bayan ta nan. Yauwa, misali kamar haka, kun ga yanzu hoton ita iya inuwanta ne kawai yanzu haka ba. To yanzu idan kana son ka ƙara, ka ga nan in ka janyo, ka janyo, to shine zai baka daman yin haka. To sai kuma kake son ka canja wannan background ɗin, sai ka taɓa inda aka rubuta background, wato nan kenan. Kana taɓawa kamar haka, zai baka backgrounds kala-kala. Kana gani? Gashi nan yana caccanjawa. Kuma wannan dukan za ka ga cewa backgrounds ne masu kyau. Za ka yi ta caccanja su, za ka iya yin adjust na hoto. Misali, kana son ka ɗan maida ta baya kaɗan. Gashi nan dai har yanzu. To yanzu misali sai bayan kake son ka ɗan murɗa shi ya ɗan soma kamar ɓacewa haka, za ka ga inda aka rubuta blur nan kenan. Sai ka shiga ciki, sai ka ja layin nan. Kana gani? Yanzu misali yanzu mutum ba zai gane mene a can baya ba saboda mun ɗan murɗa shi ya ɗan canja haka. To yanzu sai kake son ka saka wani background na hotonka. Misali, akwai background ɗin da kake son ka ɗauko daga gallery, sai ka zo nan inda aka yi tambarin gallery ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai baka dama ka shiga cikin gallery ɗinka. Yanzu bari na nemo wasu backgrounds ɗin. Bari na shiga downloads. To yanzu sai nake son na ɗauko wannan background ɗin na sa mata. To sai ka danna good ɗin nan. Kai tsaye kuna gani, gashi nan background ɗin ya zo ya hau. To za dai ka iya canja duk wani irin background da kake so. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku a farko, wannan application yana da abubuwa da yawa ta yadda mutum zai iya gyara hotunansa da wannan application ɗin. To yanzu sai kake son ka canja wani salo. Misali wannan ya maka, za ka yi saving. Daga can sama za ka ga inda aka rubuta apply. Na ɗazu kuma ya nuna mana saving ne, to yanzu kuma apply ya nuna mana. To sai ka danna akan apply ɗin nan. Kana dannawa kai tsaye wannan application ɗin ya yi saving, zai kawo ma talla kamar haka, sai ka kashe shi. Sai ka danna save. Ka ƙara danna save kamar na ɗazu. Ok, kun gani, save to gallery, shi ma wannan ya zauna. To yanzu bari mu koma baya. Daga nan za ku ga inda aka rubuta background. Ko da yake ya danganta ma da wanda kake so, duk wanda ka zaɓa zai yi, amma ni yanzu bari na shiga inda aka nuna background ɗin nan. Kana shiga sai ka danna try again. Yanzu bari na samu wani hoton na daban sai mu gwada yi da shi kuma yanzu. To yanzu wani hoto ne ma zan ɗauka? Ok, bari na ɗauki wannan. Kun gani yadda za ka iya canja mai background shi ma. Kun gani? Yanzu sai kake son ka sa masa irin misali yauwa kaman wannan haka. Ka ɗan ajiye ta a can baya. Ok, kuna gani ba? To ga wannan ma. Za dai ka yi editing ne sosai da wannan application ɗin, ka caccanja backgrounds ɗin hotunanka. Za ka saka backgrounds masu kyau saboda akwai backgrounds kala-kala a cikin wannan application ɗin, sun fi 100. Sannan kuma na cikin duka idan ba su ma ba, za ka iya yin downloading naka na daban, ko kuma dama already kana da wani naka wanda kake son ka sa, to sai ka sa. Wannan application ɗin zai baka damar saka kowane irin background kake so. To yanzu bari mu ƙara wucewa gaba, mu saka irin alaman fulawa fulawa haka domin ku ga yadda shi ma zai kasance. Yanzu gashi nan kuna gani ya zo. To ga wannan ma, ga wannan ma, gaba ɗaya dai iya son ranka za ka yi wa hoto, yanda ka ga dama za ka mai da shi. To yanzu bari mu ƙara komawa baya, ba sai mun yi saving ba. Ok, yanzu bari mu sake neman wani. Bari na ɗauki wannan. Sai na nemo hoton da zan yi aikin da shi. Bari na zaɓi wannan.
Yauwa, shi kuma kun ga yadda ya dawo, ya dawo kaman cartoon. To haka za ka yi ta caccanjawa a nan kuma za ka mai da hotunanka gaba ɗaya kaman cartoon cartoon haka. Misali sai ka gama kana son ka yi saving nashi, sai ka danna can sama apply kamar da yadda aka saba, kashe talla, ka yi save, ka danna save, save to gallery. Ok, sai mu ƙara komawa kuma bari mu nemo wani style ɗin kuma na daban. To bari na zaɓi wannan, ka danna try now, ka shiga gallery, ka zaɓi hoton da za ka gyara ɗin. Yauwa, kun ga wannan style ɗin shi kuma yanda yake ba, ka caccanja kalolinsu yanda kake so. Wannan background ɗin ma in bai ma ba za ka iya saka wani. Gashi nan background dai kala kala. To yanzu bari mu yi saving na wannan. Za ka iya jan hoton ka ƙara masa girma ko ka rage yadda dai ka ga dama dai haka za ka yi. To yanzu ni bari na bar shi haka, sai na apply, sai kuma na danna save. To shikenan, kai tsaye wannan application ɗin ya zauna akan gallery. Idan kuma kana son za ka ɗan yi wani editing ne akan hoton, ga nan abubuwan editing a ƙasa, za ka ga yan box box ga su nan dai, za ka sa sticker ko ka yi rubutu akan wannan hoton ko kuma dai ka canza masa kala irin filter haka. Wannan dai sai ka shigo za ka gane abun da kake so, saboda ya danganta da irin ra'ayin yadda kake son ka mai da hotonka. To bari mu ƙara fita dai. Kamar yadda kuke gani dai yana da abubuwa da yawa, ga nan ma wasu abubuwan a ƙasa wanda duk ba mu nunnuna amfanin su ba, amma dai na tabbata idan har ka shigo da kanka za ka shishiga ka gane amfanunnukan abubuwan nan gaba ɗaya. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta ina tunatarwa, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.